International ake saurare kan mita 16.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da yammaci, ga kanin labaran. Iran ta buɗe mashigin Hormuz na kwanaki 10 tare da baiwa dukkanin jirage damar zirga-zirga. A Najeriya, ɓacewar naira tiriliyan 34 daga kuɗaɗen shigar ƙasar ya janyo cece-kuce daga 'yan fafatuka. Amnesty International ta yi kakkausar suka ga matakin Burkina Faso na dakatar da ƙungiyoyin fararen hula fiye da 100. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Iran ta yi shelar buɗe mashigin Hormuz ga dukkanin jiragen ruwan da ke jigilar kasuwanci, sai dai ta ce wa'adin damar da ta bayar zai ƙare tare da yarjejeniyar tsagaita wutar kwanaki 10 da aka kulla tsakanin Isra'ila da Lebanon. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ne ya sanar da buɗe mashigin ruwan na Hormuz cikin saƙon da ya wallafa yau Juma'a a shafinsa na sada zumunta. Sai dai sanarwar ta ce dukkanin jiragen ruwan dakon kayan za su riƙa ratsa mashigin na Hormuz ne a ƙarƙashin dokokin da gwamnatin Iran ta gindaya, ciki har da bin hanyoyin ruwan da ta zaɓa wa jiragen. Jim kaɗan bayan wannan sanarwar ce farashin gangar ɗanyen mai ya faɗi da fiye da kaso 10% zuwa ƙasa da dala 90 kan kowace ganga ɗaya. Idan za a iya tunawa dai, a ranar 7 ga watan Afrilu aka kulla yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 14 tsakanin Amurka da Iran. Jim kaɗan bayan hakan ne kuma aka gana tsakanin wakilan ɓangarorin biyu a Islamabad, babban birnin Pakistan. To amma aka gaza cimma yarjejeniyar dakatar da yaƙin ta dindindin.
Ta shugaba Donald Trump na Amurka ya yi maraba da matakin Iran na buɗe mashigin Hormuz, inda a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, shugaban ya bayyana matakin a matsayin babban ci gaba, ko da yake ya ce Amurka za ta ci gaba da tare jiragen Iran. Cikin saƙon godiyar na Trump, shugaban ya yi amfani da manyan baki wajen godiya ta musamman ga Tehran. Tunda a fara dai Trump ɗin da kansa ne ya fara ba da labarin shirin buɗe mashigin na Hormuz gabanin tabbacin hakan daga Iran. A gefe guda, Donald Trump ya kuma yi kira ga Isra'ila da ta dakatar da hare-hare kan Lebanon. Shugaba Donald Trump ya ce Amurka na daf da kulla yarjejeniyar zaman lafiya da Iran, wanda hakan ka iya kawo ƙarshen takaddamar da ke tsakaninsa nan ba da daɗewa ba. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da aka cimma tsagaita wuta ta kwanaki 10 tsakanin Isra'ila da Lebanon, wato da ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon. Dr. Ibrahim Adamu na cibiyar nazarin Gabas ta Tsakiya da ke birnin Dubai a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya yi tsokaci akan yadda wannan yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Hezbollah za ta taimaka wajen tabbatar da samar da tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran.
To idan ƙasar Isra'ila daga ɓangaren ta bata saba alkawari ba kamar yadda ta saba, babu shakka za mu ce wannan tsagaita wuta zai yi tasiri ne ta abin da ya shafi a wato kudade da ita ƙasar Iran ta nemi a biya ta, wato reparation kenan, wanda an ka kalli wannan kuɗi ya ninka kuɗin da ita ƙasar Amurka ta yi asara kusan kimanin so shida. A shi ne muke ganin cewa lallai a ciki akwai abin da ya shafi asara da ita ƙungiyar Hezbollah ta tafka, ganin cewa ita wato ƙasar Iran ita take ɗaukan nauyin a wato ƙungiya ta Hezbollah, kuma ita ce yar gaban goshinta. So don haka wannan yarjejeniya muna ga lalle in yayi tasiri zai iya wato rage wannan bukatu na yawan dalan Amurka biliyan 270 da ita ƙasar Iran ta nemi a biya ta. Lalle muna ga ta wannan fuska ne kawai zai iya yin tasiri, amma abin da ya shafi bukatu da ya danganci ƙasar Iran kai tsaye, tabbas muna gaba abin da zai iya canzawa cikin wannan wato yarjejeniya.
To kalaman Dr. Ibrahim Adamu. Wasu majiyoyi biyu daga Iran sun shaida wa kafar labarai ta Reuters cewa yanzu haka ana wani shirin tattaunawa mai kwari tsakanin mahukuntan ƙasar Amurka da ita Iran da nufin ɗaukar matakan da suka kamata don kawo ƙarshen yaƙin su baki ɗaya, maimakon tsagaitawar wucin gadi da za ta kai ga dawowar yaƙin wani lokaci a nan gaba. Rahoton na Reuters na zuwa a daidai lokacin da wakilan Pakistan da ke shiga tsakani a tattaunawar ɓangarorin biyu ke cewa akwai ƙwarin gwiwar samun gamsuwa daga dukkanin ɓangarorin a wannan karan. A ƙarshen makon jiya dai an tashi baram-baram a Islamabad yayin tattaunawar wakilan na Amurka da na Iran sakamakon gaza cimma jituwa a lamura masu alaƙa da nukiliyar Iran da kuma buƙatar dakatar da tace makamashin uranium da ƙasar ke yi.
Ƙungiyar Action Aid mai yaƙi da rashawa a Najeriya ta buƙaci gudanar da bincike na musamman biyo bayan zargin ɓacewar naira tiriliyan 34 daga cikin kuɗaɗen shigar da ƙasar ta samu. Rahoton ƙungiyar ya nuna cewa ana cire kusan kashi 40 na kuɗaɗen shigar Najeriya ta wasu haramtattun hanyoyi, lamarin da ke shafar ayyukan raya ƙasa. Comrade Bello Basi ɗan gwagwarmaya ne a Najeriya, ga kuma abin da yake cewa.
Ƙungiyoyi da dama sun yi waɗannan zarge-zargen da hujjoji ƙwarara wanda ya kamata a ce gwamnati ta yi aiki a kansu, ba a yi komai a kansu ba. Wato babban abin mamaki ma wanda manazarta suka fi nuna masa yatsa shine zargin da majalisar ƙasa ta yi 'yan watannin nan da suka wuce baya. Ta yi zargin cewa daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2023 ɓangaren NNPC kawai ta yi awon gaba da wajen naira tiriliyan 210. Waɗannan kuɗin ba ƙananan kuɗi ba ne, ba ma a maganar tiriliyan 30 da wani abu wanda zai iya biyan basussukan Najeriya ga baki ɗaya, sannan ya ɗauki ɗawainiyar kasafin Najeriya na wajen shekara 3. Amma an yi shiru akan wannan maganar, ba a yi komai a kanta ba, waɗanda ake zargi suna nan suna yawon su, babu abin da aka yi a kai. Wato idan kika tsaya kika kalli wannan al'amarin da kyau, za ki iya cewa irin wannan zarge-zarge na sata ta rashin mutunci da ake zargin ana yi a ƙasar nan, talakan ƙasa yana cikin musifa, gwamnati tana ci gaba da cin bashi, kuma ba a yin komai akan irin waɗannan abubuwan da yake faruwa.
Kalaman Comrade Bello Basi. Rahotanni daga jihar Kwara sun ce 'yan bindiga sun kai hari yankunan ƙananan hukumomin Isin da Ifelodun tare da sace tarin shanu da kuma garkuwa da mutane masu yawa, lamarin da ke sake bayyana taɓarɓarewar tsaro a yankin kudancin jihar ta tsakiyar Najeriya. A cewar wasu majiyoyin tsaro daga jihar, harin ya faru ne a daren Larabar da ta gabata, inda 'yan bindigan suka buɗe wuta kan jama'a tare da jikata mutane biyu gabanin sace adadi mai yawa na al'ummar yankunan biyu. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta tabbatar da sace fasinjan wata motar safa akalla mutane 14 a jihar Benue, galibin su ɗalibai da ke kan hanyar isa cibiyar zana jarabawar JAMB daga birnin Makurdi zuwa ƙaramar hukumar Otukpo ta jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Benue, Ifeanyi Emenari, ne ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai, wanda ke cewa 'yan bindigar sun farmaki motar fasinjan ne a daren Laraba, ko da yake guda cikin fasinjan ya tsere daga hannun ɓata garin. Kotu a birnin Yamai na Jamhuriyar Nijar ta bayyana 15 ga watan gobe na Mayu a matsayin ranar da za ta yanke hukunci akan Musa Tchangari, ɗaya daga cikin masu fafutukar kare dimokuraɗiyya a ƙasar, wanda ke tsare tun cikin watan Disamban shekarar 2024 a gidan yari. Bayan gabatar da shi a gabansa yau Juma'a, alkali ya bayar da umarnin ci gaba da tsare Tchangari, wanda ake zargi da mara wa ayyukan ta'addanci baya. Abdu Daneto ɗaya ne daga cikin waɗanda suka share tsawon lokaci suna aiki tare da Tchangari, ya yi fatan wanda ake zargin zai sami 'yancinsa nan ba da jimawa ba.
Lalle Musa Tchangari, Alternative Espace Citoyen, mun shekaru da dama tare, muna aiki tare, muna bin ƙa'ida guda. Sanin mutumin ne yasa nake ganin cikin hatsari ne ya faɗa, kuma muke fatan wannan abin da ya same shi yana iya samun kowa. Don dalili kenan da muke fatan a samu sulhu, a samu sauƙi. In gwamnati tana dibin ya mata laihi, muna roƙonta ta yahe mashi. Abin da muke fata yau a ce an sallame shi ya dawo cikin iyalin shi, saboda raba mutum da iyalin shi ba ƙaramin harka ba ce, ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Muna ƙara jaddada, muna ƙara ba gwamnati haƙuri, tana jin an mata laihi, to don Allah ta yahi.
Kalaman Abdu Ɗannaito. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta soki matakin da Burkina Faso ta ɗauka na dakatar da ayyukan ƙungiyar farar hula sama da 100 a ƙasar, tana mai ayyana hakan a matsayin harin kai tsaye ga ayyukan kare mutuntakar ɗan adam. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Sanarwar ƙungiyar na zuwa ne kwana guda bayan da gwamnatin sojin ƙasar ta rushe ayyukan kungiyoyi masu zaman kansu 118, mafi yawan su masu aiki a ɓangaren kare haƙƙin ɗan adam. A cewar Amnesty International, cin zarafin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ya fara zama abin fargaba a Burkina Faso, duk da cewa kasancewarsu a ƙasar na nan kunshe cikin kundin tsarin mulkin ƙasar. A cewar shugaban ƙungiyar reshen Sahel, Usman Diallo, Matakin ya ci karo da tanade-tanaden Burkina Faso na kare 'yancin ɗan adam, don haka ne ya buƙaci gwamnatin da ta yi gaggawar janye wannan mataki da ta ɗauka. Tun bayan da ya karɓe iko da gwamnatin ƙasar ta hanyar juyin mulki, Ibrahim Traore ya sallami ɗaruruwan ƙungiyoyin fararen hula daga ƙasar tare da kulle manyan 'yan siyasar ƙasar a gidan yari. Ko a watan Yulin 2025 sai da shugaban gwamnatin sojin ya sanya hannu kan wata doka wadda ta rage ƙarfi da kuma ayyukan ƙungiyoyin da ke ikirarin kare hakkin ɗan adam da sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar.
To dubban mutane ne yau Juma'a a birnin Douala na Kamaru suka tarbi Papa Roma Leo na 14, shugaban ɗariƙar Katolika na duniya, wanda a jiya ya fara ziyarar tasa daga birnin Yaoundé. Kabiru Muhammad Dan Bauchi yana ɗauke da ƙarin bayani.
Jawabin Papa Roma dai ya mai da hankali ne kan neman kawo ƙarshen rikice-rikice gami da tabbatar da zaman lafiya a daidai lokacin da aka fara takun saƙar musayar yawu tsakaninsa da shugaban Amurka Donald Trump. Yayin jawabin da ya gabatar, Papa Roma Leo ya buƙaci 'yan Kamaru, musamman matasa, da su kafa kyakkyawan misali ta hanyar cin hanci da rashawa, gayyatar da ya ce bai ware kowa daga cikinta ba.
Ya ku matasa, ga gayyata ta musamman a gare ku a matsayinku na 'ya'yan nahiyar Afirka.
Wani lokaci a yau Juma'a, Papa Roma Leo zai koma birnin Yawunde, inda zai gana da ɗalibai da manyan malaman jami'a a babbar jami'ar Katolika da ke Kamaru.
To shugabar majami'ar Canterbury Sarah Mullally ta nuna cikakken goyon baya ga Fafaroma Leo na 14 dangane da cacar bakin da ta kunno kai tsakanin shi da Donald Trump na Amurka, inda ta nemi mabiyan ɗariƙar Anglican miliyan 85 su nuna cikakken goyon baya ga jagoran na Katolika. Cikin jawabi karan farko da take caccakar kalaman Trump kan Fafaroma game da yaƙinsa a Iran, Sarah ta ce wajibi ne su nuna cikakken goyon baya ga Fafaroma tare da ƙalubalantar masu goyon bayan yaƙi da wargaza zaman lafiyar duniya. To hamshakin attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote ya shawarci gwamnatocin nahiyar da su tashi tsaye don nema wa kansu mafita, yana mai cewa dogaro da ƙasashen yammacin duniya ba zai taɓa samar da ci gaba da al'ummomin su ke buƙata ba. Dangote ya yi wannan furuci ne a wajen taron masu zuba jari da asusun bada lamani na IMF da Bankin Duniya suka shirya ranar Alhamis a birnin Washington na Amurka. Farfesa Mansur Idris, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya yi tsokaci kan hakan.
Abin da yake so ya nuna mana shine mutanen nan su dama capitalist ne, 'yan jari hujja. Su in kaga suna hudda da kai, abin hannunka suke so, kuma na hannunka ya fi nasu amfani. Kaga dai su ba wata ƙasa ce da su isasshiya ko lafiyayya wadda za ka ce sun dogara da ita don aikin gona ba. Shi kuma wannan ƙere-ƙere da take suke yi, shi ma Afirka dai ita ce kasuwa. Sai su yi ɗan ƙanƙanin abu da mai kyau da mai amfani da mara amfani su zo su saida mana da tsada. Kuma wani abin takaici, sai sun talauta ka, domin sai ka canza kuɗinka zuwa kuɗinsu kafin ka saya. Kaga darajar kuɗin nan ba ɗaya ba ne, akwai abin da ake cewa terms of trade haka da sauransu. Yadda za su yi abu su kawo ya fi daraja akan kai yadda za su sai naka. Kuma ba wani ƙaunanmu suke ba saboda bambancin launin fata. Gaskiyan magana ne, kuma ni ma na goyi bayan abin da yake cewa.
Kalaman Farfesa Mansur Idris, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke Kano. Matakin Ivory Coast na janye visa tsakaninta da ƙasashen Mali da Burkina Faso daga yankin arewaci ga 'yan kasuwa ya game da maraba daga bangarori da dama, a wani yanayi da masana a ɓangaren tattalin arziki ke kallon shi a matsayin yunkuri na ƙarfafa kasuwanci tsakanin ƙasashen uku. A ranar 11 ga watan da muke na Afrilu ne mahukuntan na Ivory Coast suka sanar da wannan mataki da ke Nufin kai tsaye hada-hadar kasuwanci tsakanin ƙasashen uku za ta bunƙasa ba tare da shamaki ba. Shugaba Denis Sassou Nguesso na Congo mai shekaru 82 ya yi rantsuwar kama aiki don ci gaba da jagorantar ƙasar a sabon wa'adi da ke matsayin na biyar a mulkin ƙasar, wanda ya shafe shekaru 41 yana jagoranta. Da rinjayen kashi 94.90 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen na ranar 15 ga watan jiya ne Nguesso ya lashe wannan zaɓe, kuma yayin bikin rantsuwar an ga halartar wasu shugabannin ƙasashen Afirka har guda 10, ciki har da Paul Kagame na Rwanda da Felix Tshisekedi na Jamhuriyar Congo.